Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, barkanmu da arzikin saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Mai magana na kuma tashi ɗan jarida yaro na karanta. Da izinin Allah dai, Allah ya sa gashi na zo na yi takakkiya daga Katsina, inda na yi tattaki zuwa garin Kano. In zo na zo yi ma uban Harkalla ya jiki kuma da sane da dawowa insha Allah. Har ofis shi yake a nan Farm Center da ke garin Kano. Mun zo mu yi masa ya jiki, daga nan kuma mu tattauna da shi, mu samu albarkacin bakin sa ko da kaɗan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na gode, na ga ƙoƙarin ku kamar yadda kuka yi ta fama tun ina Saudiya kuke ta bayanai a kaina, kuma na ji daɗi. Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙarfafa. Ni da tunani na ma a Kano kake, ashe ma ba a Kano kake ba, daga nesa kake.
Wallahi daga nesa.
Na gode, na gode. Ba abin da zan ce wa wannan jarida, Allah ya ƙara bunƙasa ta. Inda da akwai irin ku da yawa da an zauna lafiya. Tunda da abin da kuke na gaskiya ne.
Gaskiya.
Tun ina can kuka ji yaya nake, kuma kuka fara jin me yake faruwa, kuka karyata wasu wanda suke posting akan cewa Uban Harkalla ya mutu.
Gaskiya.
To yanzu gashi na zo a ofis ɗina kuma muna ta hada-hada, muna ƙara sauke nauyin da Allah ya ɗora mana da wasu suna ta oda kaya already, wasu ma ba su san maganar rashin lafiyar ba sai daga baya, wasu ma ba su ma sani ba, wasu kuma dama sun riga sun sa kuɗaɗensu daga kamfani na, nake ta ƙoƙari na gaban sallame su.
Masha Allah. Rashin lafiyar ka ta tada wa kuma hankali. Sai dai gashi kuma Allah ya sa an dawo cikin ƙoshin lafiya.
To ba abin da zan ce ni sai dai ce ma Allah ne ma ya jarabce ni har da zuwan ma da kuma na je na ƙara samun lafiya sosai. Da ina ba ni da lalura da ta wuce ma ciwon ciki, gashi yanzu tun ranar ban ƙara ciwon ciki ba, kuma jiki ya rinka kwari har suka ganda nake fice-fice. Yau in je can, gobe in zo nan, jibi in zo nan ma, gashi har kasuwa har ciwon aiki, wai kai ba aiki ya kama ka ba. Da wasu gani suka yi kamar langwai ne, shi sa lokacin da ake min dressing har na saki bidiyon ma daga baya na tsayar da shi, za ga ana min dressing tun daga sama har ƙasa, aka cire hanji na, aka zazzage duk wasu datti da wasu abubuwa da appendix da wasu abubuwa, gashi kalau yanzu. Babu abin da za mu ce sai dai Allah alhamdulillahi, Allah na gode masa, Allah alhamdulillah, madalla, mun gode sosai.
To mun gode. Abinda za mu rufe tabarmar shirin da shi, ka yi haƙuri. Mu kamar yadda na tattaki a matsayin suna da kaci na uban Harkalla. Ba zan zo a yi tafiyar nan ba a yi kasuwa ba, dole sai an ɗan yi kasuwa ko ba ta da yawa, ko ba gaskiya ba?
To gaskiya ne, za a yi la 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 la. To zan yi gwanjon jaridar nan ba.
Eh, a'a, ba ita za ka yi gwaje ba.
Ok, to.
Ni yanzu kasuwa na kawo ma. Na sa jihar Katsina a kasuwa, nawa za ka ba da? Amma musamman ma Funtuwa Zone, nawa ka saya?
To gaskiya kakara za mu yi da Katsina, yanzu zan baka 13. Ga ta nan kililin kiliya da muke bayarwa a 60,000, da ɗari ɗari ne ma. Wani tana kara mutunci. Amma duk da haka a 60 ɗin kai za a ban ma ita.
To yanzu wannan Funtuwa ka saya da ita ko iya
Sai ka cika Sai ka cika 40,000, na karɓi Huntuwa gaba ɗaya 20,000. Kaga na maka harkar girma, tuwon manya, a abincin manya ko tuwon manya
Tuwon girma miyan
Tuwon girma miyan manya. To yanzu ka cika 40,000.
In ba da Funtuwa in ake wannan cika naira dubu.
Kuma babu kai da shi saboda ƙoƙarin da kai, sai dai in yafe maka, amma ni Huntuwa 20,000 na karɓe ta.
To jama'a masu kallon da sauraron mu, kun ji abin da uban Harkalla ya ce, ya sai Funtuwa a 20,000. 20,000 fa al'umma. To ku ci gaba da sauraron mu daga ni.
Kuma kaga abu na farko, ni zan tsaye muku da ɗan takarar gwamna da yan majalisu da wayanda suke muku cinye du. Sai in kawo muku daga Dubai, zan kawo muku wasu Laraba ku zaɓa.
To mun gode da bamu lokaci da kuma sauraron mu, da fatan in Allah ya sa mun aiko ma da gurin gayyata zuwa babban birnin tarayyar ƙasa, za a ansa gurin.
To insha Allah za a zo. Wannan dama dai mun yi takaitawa ne saboda yanayin jiki, ba mun yi doguwar magana ba, amma za mu tattauna, za mu iya hira awa guda in Allah ya kai mu a cikin kuma wa'annan dan lokaci ba da dadewa ba.
Gaskiya ne. To mun gode, Allah ya saka
Za a tattauna. A gaida mu mutanen Katsina, su ma sun man alhini, ina da al'umma a ganin gari. Dan ni na bi ga mutane a Katsina.
An ya zai yi.
To su ku faɗa masa a comment, a Katsina na san uba Harkalla bi ga mutane. Yan Katsina nawa ne, Kaduna, Abuja, Jigawa, ga su ko ina a Najeriya ina da al'umma gaskiya.
Ni kaina na gani da addu'a da ake ta yi kuma ta kai mahaifiyarmu da aka yi ƙasar Saudi Arabia. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Amin, amin.
Allah ya ƙara wa ɗaukaka girman da ba ta da ƙarewa a al'amuran rayuwa.
Amin, amin, na gode.
To jama'a masu kallon da sauraron mu.
La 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 la, Allah kawo mu kashe. Mai ganda fa dole zai zama dilan wayoyi shi ma in ya koma Kaduna. Shago zan buɗe maka yanzu ka fara tallata musu kayayyakin nan.
An gama. To masoya na faɗin duniya, masoya Uban Harkalla, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuke ta mai addu'a dai, Allah ya ba da lafiya kuma ga bawa zaune. Still kuma dai wayoyin da ya fara kawo muku masu sauƙi dai still har yanzu yana nan. Muna da iya ga su nan gurin.
Nuna musu sukun nan ga 17 Pro Max Naira dubu ɗari da talatin.
Muna da
Kai ma za ka kara mutuncinka a kan duk yadda suke sa miliyan 2 da 7, 2 da 5, Kai ma ga ta a 130. Ga kuma Air ta mata da suke so kuma nawa, za ka ga akwai bambanci. Za ka ga display, bari ka ga mai ganda daga cikin kyamara, kalle shi. Haska masa shi a nan kallo. Yawwa, sannan ga display tana da ɓangare guda biyu. Wannan ɓangare shine na iPhone. Kun gan shi? Wannan ɓangaren in ka tura kuma shine ɓangare na Android wanda yake ɗauke da Play Store. Kuma duka akan naira 130,000, kun gani. Sai kuma 17 Pro Max, ita ma ga ta. Mai ganda, dole fa ka siyar da guda 100 a yau.
Insha Allah.
To kun gan su, ita kuma wannan ita ma naira 130,000. Sannan ga ɓangaren iPhone, wannan ɓangaren Android ne, ga Play Store. Idan ka tura nan ɓangaren kuma shine ɓangaren iPhone gashi. In baka iya nan ba sai ka tura nan shafin, sai ka yi amfani da ɗaya shafin. Sannan ba iya su ba, mun dawo da kawo muku original original. Wannan Fold 4 ce, akwai mai screen biyu, akwai mai ɗaya, 220. Kun ganta kuma sabuwa dal. Ka gaya musu 220.
Kun ganta sabuwa dal. 220 ake sayar.
Ga kuma waya ta biyun ƙarshe a original, ita ce Fold 6.
Akan
Muna da sabuwa a kwali miliyan 1, muna kuma da mai screen ɗaya wadda za ka iya kai maka packaging ɗinka ka kara mutunci ka kuma browsing ɗin ku ɗaya. Ita naira 400,000, ka gaya musu Fold 6.
Ga sanan, ga Fold 6. Naira 300,000.
Sannan ga Fold 4 ita ma da muke da ita a kamfani, mai screen ɗaya, akwai mai screen biyu 500,000. Wannan kuma naira 220,000, ita ma ga ta, ka gaya musu. Sannan Akwai masu son Flip wadda ake lankwasawa, ga Flip 5 mun sauke kwantena ita ma a kamfanin Uba Harkalla.
masoya.
Kun ganta complete, ita ba dot ba shadow, naira 500,000 a duk inda kake za a baka ita. Ka ce musu Flip 6 ce, ba 1 ba, ba 2 ba, ba 3 ba, ba 4 ba, ba 5 ba, ka tura kuɗinka naira 500,000.
Six ce ma ita. To kun ji ba. To kun ji fa.
Ba iya su ba ma, kaga akwai 15 Pro Max da muka bayar mai ganda akan naira dubu ɗari ɗari. Za a same ta akan dubu sittin sittin, ga ta nan.
Gaskiya ne.
Ita ba kun ganta sabuwa dal.
Kun ganta.
Sannan kuma akwai 13 Pro Max wadda ita ma ga ta nan da yawa akan naira dubu hamsin, a dubu arba'in arba'in. Mun saba ba ku ita 50, dubu arba'in arba'in, ka gaya musu fa.
Gaskiya ne. To masoya, kada ku bari fa a baku labari wannan garaɓasa.
Ga kuma Ga kuma 13 mai ganda, ita kuma maimakon a ce muku an baku a 60, an baku a 50, naira dubu arba'in arba'in.
Ina mai sari.
To wannan case ɗin original ɗin ma ya fi dubu arba'in, gamma ga shi nan.
To masoya.
Sannan ka gaya wa masu siya suna loda musu kaya su ce sai sun zuba musu kayan tsohuwar wayar su, ba a musu haka. Sai dai a yi packaging, a saita WhatsApp, a sa Xender, a sa TikTok, a ɗan lallaba a yi mabi mishila, ka gaya musu.
To gaskiya ne masoya, kada ku bari a baku labari. Mama na, kakata.
Kuma mai ganda, a ko'ina mutum yake a duniya, in yayi odarsa da kamfanin Uban Harkalla, kawai ya tura mana shaidar payment ɗinsa a WhatsApp ɗina 080 67 00 99 99. Zai yi magana da ni direct a WhatsApp ko kuma ya tura kuɗinsa kai tsaye a WhatsApp a OPay ɗina 80 67 00 99 99. In ya tura, sai tura shaidar payment ɗinsa, ya faɗi inda yake, a tura masa, babu mishkila mai ganda.
To.
Kai ma in muka buɗe branch a Kaduna, kai ne manajan komai da komai.
To na gode mai gida. To masoya, wannan garaɓasar taku ce, tawa ce, tamu ce baki ɗaya. Kun dai ji abin da mai gida ya ce. To dan Allah ku nuna min wallah. An ce waya.
Yan comment ɗina da yan comment ɗinka ga su. Yan comment ɗinka kai za ka duba a ga wa bai sami like ba zai samu 17 Pro Max kyauta. Ni kuma yan comment ɗina iya zan baku domin ita ce ta yan birni. Eh, ita ma ta yan birnin ce. Ka gaya musu.
A'a, ni wannan ai ka san a Kalgo za su yi amfani da
Su yi addu'a da fatan alkhairi 24 hours za mu jira mu gani.
To.
Su yi mana bayani, yi musu.
To masoya, ku yi mana addu'a da fatan alkhairi. Uban Harkalla naku ne, mai ganda ma naku ne.
Sannan fa ina jira na ga ka siyar da guda 100, na gaya maka fa. Ga fans ɗinka tun na followers ɗinka miliyan Da ɗari, to ka siyar da iya 'yan kan ƙwaya 100.
A insha Allah. 1,100,000. Kawai.
Eh, ni ma zan siyar da guda 100.
Shi kenan.
Duk wanda suke tare da ni da wanda ma ba siya zai ba, ko siya ne ya siya ya ajiye ta a gida ya ce ya yi cinikayya da Uban Harkalla.
Gaskiya
Kai ma mutanen ka su siya su ce sun yi siyayya da mai ganda.
Tabbas direct.
Eh.
To masoya, kar ku manta kuma dan Allah in ka san ba siya za ka yi ba, kar ka suke kai magana ta
Kuma kai ma mutan Kaduna ba su lambar ka su kira ka su siya ta hannunka dan a san an siya din ma.
To shikenan masoya, wanda yake son ya siya wayan nan kuma in ma ya siya ɗin, in ta wajena ne, in ma ta lambar mai gida ne, duk ɗaya ne.
Faɗi lambar wayanka.
Za ka same ni kamar lamba haka: 070 45 41 50 38, 070 45 41 50 38. Dan Allah ku taimaka mana.
Kai, Ka san aka ce mutum aka faɗi lambar wayar ka ta ƙarshe, wani mai aljani mai bulala zai ba bulala adadin 38 zai ba.
To kuma ga ainihin shekarun da na ɗibo ma kenan 338. Allah ya taimaki mai gida. Ka gani? To masoya, sai kun zo.